Abban Sojoji, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 58. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallonta Abbas ya yi tare da cewa, "Ki fita waje ki amsa wayar." Cikin sauri ta amsa mishi da to, sannan ta fice. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin sauri Amani ta sauko downstairs, jikinta har rawa yake ganin Azumi na jera musu breakfast a dining table. Yasa cikin sauri ta wuce wurinta. Azumi na ganinta ta soma sakin fara'a tana cewa, "A'a, yau ku ne a gidan namu, saukar yaushe?" Ba tare da Amani ta amsa mata ba ta ce, "Yauwa Anti Azumi, dama akwai abin da nake so na tambaye ki." Cikin mamaki Azumi ta ce, "Me kenan?" "Game da yarinyar nan da na gani a cikin gidan nan, wata 'yar matashiya, shin ita ɗin jinin su Abba ce?" Murmushi Azumi ta saki a ranta ta ce, "Gulma ajali, in ba a yi ba a mutu." A fili kuma ta ce, "Abokiyar aiki na ce aka kamin don ta rinka taya ni aikin." Ya motsa fuska Amani ta yi, kanta ya gama ɗaurewa, ta kuma cewa, "'Yar aiki fa kika ce?" But I was confused. Ya aka yi na ganta cikin uniform, kuma ma har Junaid na kiranta da kanwar shi? Kuma na ji Abba ma ya kira ta da my daughter, duk kuma a matsayin mai aikin? Dariya Azumi ta yi ganin yadda Amanin ta ɗaga hankalinta akan Serish. Tabbas mai aiki ce ita ma. Amma Abba ya mayar da ita tamkar ɗiyarsa, ba ta da bambanci da sauran 'ya'yan shi a yanzu, saboda yana son yarinyar sosai. Jin hakan ya sa Amani ɗan zaro idanuwa waje, bata ƙara cewa komai ba saboda wayarta da ta ƙara yin ringing a lokacin. Cikin sauri ta zura hannuwanta tare da buɗe handbag ɗinta, ta zaro wayar tata tare da duba screen ɗin wayar don ta gama mai kiran nata. Sunan Anti Laila ne ya bayyana a saman kiran. Kallon Azumi ta yi tare da cewa, "Ina zuwa." Ta yi magana ne tare da kama hanya ta ɗanyi nesa da Azumi, sannan ta ɗaga kira tare da ƙara wayar a kunnenta tana cewa, "Barka da safiya antina, fatan kin tashi lafiya." Murmushi Anti Babba ta saka daga can ɓangaren ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah my sister. Na zo miki da labari mai daɗi, ina fata kina da kunnen saurara ta ko?" Amani ta ce, "Ni ma ai ina tafi da labari zazzafa, amma ban san wa zai fara ba da labarin shi ba a cikin mu, ni ko ke?" Saurarawa ta tana jiyo dariyar Anti Babba ta cikin wayar, sai da ma ta tsagaita da dariyar tata sannan ta ce, "Ina tunanin labari na ya fi naki daɗi, kuma ma zai fi naki ƙayatarwa. Bari dai ni na fara baki labari na tukun." Murmushi Amani ta yi tamkar ma tana a gabanta ta ce, "Ina sauraron ki antina." Gyaran murya Anti Babban ta yi sannan ta ce, "Ina yaran nan da nake baki labari Umar ya kawo mun gidana?" Aman ta ce, "Eh, na gane su." Anti Babba ta ci gaba da cewa, "Ai tuni na saka aka kwashe su, an jefar mun da su bayan gari. Yanzu haka ma hankali na kwanci, na rabu da alaƙaƙai. Yanzu ban da wata sauran damuwa, saura target ɗina na gaba kawai nake jira." Tun kan ta ƙarasa magana Amani ta kwashe da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Jin dariyar da Amanin ke yi ne yasa Anti Babban dakatawa da magana ta tana sauraron ta ta cikin waya. Ganin cewa Amani bata da alamar jinkirtawa da yin dariya da take yi ne yasa ta cewa, "Ke, bana son iya shege fa. Na ji kina ta mun dariya, ko dai daɗin labarin ne ya saka ki ma jin daɗi har haka?" Ta tambaya tana jiran jin mai Amanin ɗin za ta bata amsa. Da ƙyar Amani ta tsagaita da yin dariyar sannan ta ce, "Anti Laila, an fa yanka ta tashi, labari da ɗumi-ɗuminsa. Idan ma kina tsaye to wallahi ki zauna, don ma kar in sanar da ke ma ki yanke jiki ki faɗi." Jin maganar Amani ya sa hankalin Anti Babba ɗugunzuma. Murya na rawa ta ce, "Ba tsaye nake ba, ina zaune ne saman two-seater. Ina shan tea. Don Allah ki sanar min wani irin ma labari ne wannan." Wani irin shu'umin murmushi Amani ta yi kafin ta soma cewa, "Yanzun nan muka zo gidansu da Abbas saboda mu duba jikin Fawan da miyagu suka kai mishi hari. Ina fata kin san wannan labarin?" Ta tambaya tamkar tana a gabanta. Da ƙyar Amani ta tsagaita da yin dariyar tata sannan ta ce, "Anti Laila, an fa yanka ta tashi. Labari da ɗumi-ɗuminsa, idan ma kina tsaye to wallahi ki zauna don kar ma in sanar da ke ki yanke jiki ki faɗi." Jin maganar Amani ya sa hankalin Anti Babba ɗugunzuma, murya na rawa ta ce, "Ba tsaye nake ba, ina zaune saman two-seater ne ina shan tea. Don Allah ki sanar min wani irin labari ne wannan."
Wani irin shu'umin murmushi Amani ta yi kafin nan ta soma cewa, yanzu nan muka zo gidan su Abbas saboda mu duba jikin Fawan da miyagu suka kai musu hari. Ina fata kin san wannan labarin. Ta tambaya tamkar ma tana a gabanta. Anti Babba ta ce, eh, na sani. Ai muna nan mu ma za mu zo tare da Ishak don ma mu duba jikin nashi. Jinjina kai Amani ta yi sannan ta ci gaba da cewa, shin ko kin san cewa akwai wata matashiyar yarinya kyakkyawar gaske da muka tarar a cikin gidan? Daram gaban anti babban ya faɗi ras. A firgice ta saki kwaf ɗin da ke a hannunta ya tarwatse ƙasa. Zumbur ta miƙe tsaye tana cewa, kamar ya Amani? Ban gane abun da kike cewa ba fa, anya ma ba kunne na ba ne ma suka juyo min hakan ba. Dariya Amani ta yi kafin ta ce, ba kunnuwanki ba ne Anti Laila. Zahiran ne wannan nake faɗa miki zahiran. Wallahi da idona na ga yarinyar kyakkyawar gaske, har na ma na tambayi Azumi nake cewa wace ce ita yarinyar, ko dai cikin dangin su Abba take. Sai Azumin ke sanar da ni cewa housemate ce ita ma, amma Abba ya mayar da ita tamkar yarsa, har fa school din school aka sanya yarinyar. Babban abun da zai tayar miki ma da hankali, sai ki ga yadda ma sai ma kin ga yadda Abba ke kiranta ma da diyar shi. Yarinya ba ƙaramin wuri ma ta samu ba wallahi. Fuska a tamuje anti Babba ta ce, ni fa yanzu fa ban fahimta ba. Ni fa ban gane ma me kike nufi ba, shin wai me kike so ki gaya min ne? Shin yarinyar karama ce sosai ko babba? Aman ta ce, ina fa, wallahi balagagga ce. In faɗa miki kuma matashiyar budurwa kyakkyawar gaske mai cikar sura. Ni kaina da na kalle ta sai daga bana ya faɗi, to ina kuma ga matasan gida da suka kasance maza ne dukkaninsu. Jin wannan magana ya sa anti Babba da ke tsaye tana zariya a falon nata ta tashi. Aza hannuwanta na dama ta akan ta, ɗayan kuma tana riƙe da wayar, ta shiga cewa, ai shikenan wallahi an yanka ta tashi. Ni ina nan ina sake da baki ina murnar sabuwa rabuwa da wancan tagwayen da Umar ya kawo min, ashe ma a banza ga wata can ma ta riga ta ƙetare iyakar da bana so a je, amma an gama da ni wallahi. Ya aka yi ma hakan ta kai wannan lokacin a gidan baki sanar da ni ba? Ta tambaya a kiɗime. Aman ta ce, na fa ce miki ni kaina ban san da zamanta ba, yau ɗin nan ma muka ganta kwatsam ta fito ɗas da ita cikin school uniform, wallahi abun ba a magana. Yarinya haɗaɗɗiyar gaske ta samu wuri fa sosai a gidan nan. Kuma yadda na ga abban suna kiran sunanta da dota. Dota ɗin shi, ke ma kin ga kuwa hakan na nufin ma nan gaba ma da sunan surukata zai dinga kiranta. Ƙasa ƙasa Amani ke sakin dariya tana sauraron anti babban da ke faman zabga salati. Dama da gangan take tunzura ta don ma ta riƙa rikitar da ita. Na shiga uku na, wannan masifar har ina, matashiyar budurwa kuma a gidan surukina, wallahi hakan ba zai taɓa sabuwa ba. Wallahi sai na san yadda na yi na raba ta da gidan. Ba dai za mu zo da Ishak ba? Zan ganta ai. Zan ga ko wace ce ita. Sun jima suna waya da Anti Laila kafin nan daga bisani ne suka yi sallama da juna. Amani ta koma daga ciki. Ranta fes don ta san yau ko bacci Anti Babba ba za ta iya ba har sai ta ganta a Abuja. Ga ta ga yarinyar da ta bata labarinta. Fitowa Hafsat ta yi daga bedroom ɗinta, jikinta sanye da sleeping dress. Ganin momin nata tsaye tana ta faman zarya a falo tana zazzaga bala'i ita kaɗai kamar zarariya. Hakan ya sa Hafsat ƙarasawa kusa da ita tana cewa, wai momi, lafiya kuwa kike ta faman tada jijiyoyin wuya duk akan wane ne? Uban tsaki anti babban ta saki sannan ta ce, wani mummunan labari Amani ta sanar da ni yanzu nan. Wallahi na gaza samun natsuwa. So nake kawai na gani a Abuja wallahi. Yanzu bana da burin da ya wuce in yi ɓat in kalle ni a Abuja. Wuri Hafsat ta samu tare da zama saman two-seater sannan ta ce, momi, wannan wani irin labari ne haka da ya tayar miki da hankali har ya sa kika fasa kwaf ɗin da kike shan tea ɗin da shi? Ta yi maganar a yayin da take kallon kofin da anti babban ta saki ƙasa ya fashe. Juyawa ta yi ta kalle ta rai a ɓace ta ce, ba dole ma hankali na ya tashi ba, ai dole ne ma hankali na ya tashi. Dole na ɗaga hankalina, ina murnar rabuwa da su Sana da Jihad, sai gashi yanzu Amani ta kira ni a waya tana sanar da ni cewa sun je gidan su Abba sun tarar da wata matashiyar budurwa wai mai aiki ce fa. Amma Abba ya mayar da ita tamkar maɗiyar cikinsa. Ta yi magana tana huci. Shiru Hafsat ɗin ta ɗanyi na wani lokaci kafin nan daga bisani ne ta saki ƙayataccen murmushi ta ce, momi kenan, dama kina tunanin haƙƙin su Sana da Jihad zai barki ne? To ina so ki sani haƙƙinsu ne ya fara bibiyar ki, kuma ba za ki taɓa cin nasara ba akan wannan yarinyar da aka baki labarin ta yanzu, saboda momi sam baki kyauta ma rayuwar yaran nan ba.
Ba su yi miki laifin komai ba, kin sa an kwashe su, kika yi mun ƙarya cewa gidan marayu za a kai su, ashe zubar da su kika ce a yi. Yanzu wa ya san ma wani hali suke ciki? Hawaye ne suka so mazariya kan fuskarta saboda raɗaɗin da take ji a duk lokacin da ta tuna da su, da ta tuna da su Husana da Jahan. Tun jiya da anti babba ta sanar da ita cewa ba gidan marayu ta sa aka yi su ba, zubar da su ta sa aka yi, ba ta ƙara samun kwanciyar hankali a cikin zuciyarta ba. Abun na yi mata ciwo a cikin zuciyarta ba kaɗan ba. Kallonta kawai anti babban ke yi ganin yadda take ta zubar da hawayenta akan tsintattun yaran da bata ma haɗa alaƙar komai da su ba. Tsaki ta sake ja tare da cewa, kin dai ji haushin rayuwarki wallahi, saboda wancan marasa galihun ma kike ta faman sharan kuka ko har kina ikirarin haƙƙin su ne ke bi na ko? To ki zuba ido ki gani, sai na sa an yi waje da wancan yarinyar da Amani ta ban labarin ta. A fusace Hafsat ta miƙe tana kallon ta tace, "Momi, ina miki fatan nasara." Tana faɗin hakan ta juya tare da komawa bedroom ɗinta. Jinjina kai anti babban ta shiga yi tana faman sakin huci kamar zakanya. A fili ta ce, tabbas dole na san ko wace ce wannan yarinya da ke ƙoƙarin tarwatsa mun plan ɗina. Ya kamata na san abun yi, dole na kira Hayyam a waya in sanar da ita cewa ta tattaro kayanta ita ma ta koma gidan da zama, tunda har ma 'yar aiki ma ta samu irin wannan gatancin, ina ga ita da take ƙanwata. Sai faman balbalin bala'i kawai take ita kaɗai tana ci gaba da zariya a falo, ta tuna wannan magana ta faɗa, ta tuna wancan ta faɗa, ta rasa ma takamaiman ma menene ma ya kamata ta aikata guda ɗaya. Sai ta ƙarata da abun ta. Tun bayan da Junaid ɗin ya sauke Serish a school, suka yi sallama ta shige ciki, shi kuma ma ya kama hanyar komawa gida. Yana driving yana tunanin fuskar Rishi ɗin shi, tsantsar santa ne ke sanya shi jin wata iriyar kasala a jikinsa. Lokacin da ya karaso gida sai da gaban shi ya faɗi ras, ganin dandazon motoci suna ta shiga cikin gidan nasu. Manya-manyan mutane ne aminan abbansu suke ta zuwa dubiyar Fawan. Wasu daga cikinsu manyan shugabannin sojoji ne da kuma ma Mr. President da kanshi ya tako ya zo duba jikin ɗan aminin nashi a tare da shi da mataimakinsa da kuma babban ɗansa Kaftin Shatima, wanda ya kasance aboki ne ga Marshal Umar da SDR tun a US, don a can shi ma ya karatunsa na Air Force. Halayyarsa da ɗabi'unsa sak irin nasu ne, shi yasa ma tafiyar tasu ta zo ɗaya. Ƙwararre ne a ɓangaren aikin shi, sannan kuma shi ma mace sam ba ta gaban shi, tamkar dai su ɗin dai. Gida fa ya ɗinke ɗub da mutane tamkar ma rasuwa aka yi. Ta ko ina jinsin bil'adama ne ke ta shigowa, kuma kun san cewa an ce muku Mr. President da tawagarsa, sannan kuma ga manya-manyan mutane, wayyo Allah zo ka ga taro yadda kasancewa wani taro ake na daban. Hankalin Junaid ba ƙaramin tashi yayi ba tun kan yayi fakin ɗin motarsa yake ta faman sharar hawaye, tsoron shi kar a ce wani abu ne ya faru da su Fawan ɗin, saboda ya san su ne ba sa a gida an tura su aiki. A hankali ya tsayar da motar sannan ya buɗe murfin mota ya fita yana kallon mutanen da ke shigowa. Jingina bayan sai a jikin motar tashi sannan ya zura hannuwansa a cikin trouser pocket ɗin shi, wayar shi ya zaro tare da shiga contact ɗin wayarsa. Lambar abban su ya gano sannan ya buga masa waya. Ta jima tana ta ringin kusan sau uku kafin abban nasu ya ɗaga kiran. Kara wayar yayi a kunnensa tare da fashe mishi da kuka. Shiru abban su yana sauraron kukan da Junaid ɗin ke yi mishi cikin wayar. Cikin shekar kuka ya ce, "Abba, wane ne ya mutu? Na ga dandazon mutane a cikin gidan." Da ƙyar ya iya yin magana, zuciyar shi na wani faman bugawa. "Kana ina ne?" Abban nasu ya tambaya. "Gani a waje Abba, na kasa shigowa, ina nan a jikin motata yanzu haka ma ban jima da shigowa gida ba, saboda da na kai Sirish school ne." Ajiyan zuciya abban su ya saki kafin ya ce, "Saurare ni ka ji da kyau, babu wanda ya mutu a gidan nan, na san halinka ne shi yasa matan jiya ma ban sanar maka ba, amma yanzu zan faɗa maka, but promise me face cewa zaka daina kuka." Ajiyan zuciya Junaid ɗin ya shiga saukewa yana cewa, "Okay Abba, na daina, tell me menene ya faru?" Gyaran murya abban nasu ya tamkar yana a gaban shi sannan ya ce, "Abun da ya faru shine su Irfan da aka tura su aiki miyagu suka farmake su, amma alhamdulillah duk suna a cikin ƙoshin lafiya. Fa wanne kawai dai suka samu nasarar cutar da shi har ya zauce sosai. Tun shekaran jiya ma suna nan asibiti ana duba su, sai jiya ne muka samu muka dawo gida tare da su." Tun kan abban nasu ya ƙarasa maganar tashi, Junaid ɗin ya saki wayar da ke a hannun shi sakamakon faɗuwar da ya yi nan take su ma. Dama abin da abban sun ke gudu kenan, baya son yaron hankalin shi ya tashi domin dai yana da lalura. Hankali a tashi yake cewa, "Junaid, Junaid, kana ji na kuwa? Me ya faru?"
Yadda yake fidda sautin magana yasa kowa da ke a falo kallon shi, dama kuma duk suna a falo sun hallara saboda sun fiddo da Fawan ɗin yana kwance a saman three seater yana amsa ya jikin da mutane ke yi mishi. Gaba ɗaya hankalin kowa ya tashi, suka shiga tambayar shi me ke faruwa. Zumbur ya miƙe na cewa wallahi Junaid ne, daga faɗi mishi halin da Fawan ke ciki shikenan ya yanke jiki ya faɗi. Ina tunanin ma ya suma ne a waje. Subhanallahi, mutane wurin suka haɗa baki wurin cewa haka. Fa wanda ke kwance kuwa tuni ya shiga kiran sunan Junaid yana faɗin, "Abba, a kawo mun Junaid, ina son ganin shi." Ya faɗi haka a kasalance. Tun jiya dama yake so ya sa shi a idanuwan shi amma bai samu dama ba. A tare abbansu da CG Abbas suka fito domin ɗauko shi. Tun kan su isa sai gashi ɗaya daga cikin soldiers ɗin da ke cikin gidan ya ɗauko shi saɓe a kafaɗar shi. Cikin sauri Abbas ya karɓe shi tare da yi ma sojan godiya, sannan suka koma cikin gida. A asibitin LGR Hospital kuwa, tun da safe su Sana da Jahan ɗin suka ta faman jiran ya Umar ɗinsu saboda ya zo ya ɗauke su, amma shiru babu alamar shi. Suna kwance a gado ɗaya saboda sun ce yesterday night Husanna ta makale ma Jahan ɗin a ɗaki ɗaya suka kwana tana gefenta. Hankalinsu kwance saboda kyakkyawar kulawa da suke samu a wurin nurses, ko kuma mu ce nurse Kamila. Tun da suka yi breakfast wanda a nan asibitin suka raba wa marasa lafiya, ko kuma in ce ake raba wa marasa lafiya abinci kyauta kuma lafiyayyen abinci. Sun ci sun yi hani'an suna jiran Umar ya zo. Duk inda Kamila ta shigo duba su sai sun tambaye ta yaya Umar ɗinsu ya zo, sai ta ce musu a'a, su ƙara jira kaɗan. Tun suna tambaya ma har suka gaji suka daina tambaya. A ran ƙarfe 12 na rana motar Umar ta shigo cikin asibitin, bai samu damar zuwa ba saboda busy ɗin da ya shiga. Hakan ne ya sa shi aiko Mejo domin dai ya ɗauko su, kamar ma yadda ya musu alƙawarin cewa da safe zai sa a sallame su. Dalilin da ya sa ya tura musu da Mejo kenan maimakon shi. Bayan Mejo ya yi parking ɗin motar sannan ya fito shiga ciki. Kai tsaye ɗakin da su Sana ɗin ke ciki ya nufa. Suna ganin shi suka fara murna don sun san cewa yana tare da ya Umar ɗinsu. Ya jikin naku? Cikin sauri suka amsa mishi da cewa alhamdulillah, jiki da sauƙi. Ya ce masha Allah, kun ganni ni kaɗai ko? Husan ta ce eh. Ina ya Umar ɗin? Shi bai zo ba tun ɗazun muke jiran shi. Murmushi Mejo ya kafin ya ce ku yi mishi uzuri, yana busy sosai. Amma dai ya aiko ni na zo don na duba ku, sannan kuma na sa ma a sallame ku mu tafi gida. Ai ba ƙaramin daɗi suka ji ba don a ƙagare suke da su ga inda za su zauna, wurin da za su fara sabuwar rayuwa. Bari na je na ga dokta yanzun nan ma zan dawo. Ya yi magana tare da ficewa daga ɗaki. Cike da murna Hussan ta ce shikenan, mun rabu da wahala, yanzu za mu fara kyakkyawar rayuwa saboda na san ya Umar har makaranta ma zai saka mu, har ma na hango ni yadda ma zan koma nan da wata ɗaya. Kallon ta Jihad ɗin ta da yake sun tashi ma daga zaune ta ce jibgegiya, za ki koma kamar buhun fulawa. Ni kaina na ƙosa ma na ga yadda rayuwar mu ma za ta canza. Abu biyu nake tunawa da suke sa ni kwanciyar hankali. Na farko shine bana da wata sauran damuwa da dama Usana ke. Na farko shine bana da wata sauran damuwa. Dama Usana ke nake ji. Damuwa ta a duk lokacin da muka shiga haɗari ke ce, ina tsoron kar na rasa ki. Abu na biyu kuma shine ‘yar uwar mu Serish, duk da ban san a ina take ba amma ina ji a raina cewa tana tare da mu. Ina nufin tana a kusa da mu saboda ina ji a zuciyata. With confidence ta yi maganar in serious matter. Jinjina kai Husana ta yi kafin nan ta ce Jahan, ni ma ina ji a raina cewa Rishi tana a kusa da mu. Komai ma zai zo mana cikin sauƙi yanzu tun za mu samu kwanciyar hankali har ma mu samu neman ta. Ga kuma ya Umar, na san daga mun faɗa mishi cewa ‘yar uwarmu ta ɓata muna neman ta kuma kamanninmu ma ɗaya sak, mu triple ne, sai mu faɗa mishi sunanta, na san ma zai taimaka mana wurin gano ta. Shin me zai faru idan Anti Babba ta yi arba da fuskar Serish? Yaya za ta kasance tsakanin Harun da Twins? Ba kwa tunanin cewa dole Alexandra za ta zo Najeriya domin duba jikin Fawan ɗinta? Haka zalika Ammi ma muna hasashen zuwanta domin dai ganin Fawan. Ga kuma Goggon Katsina, wato Goggon Katsina. Karfa ce ita ma za ta zo domin ganin Fawan. Shin ya za ta yi a lokacin da ta yi arba da fuskar Serish wadda ta kasance kamanninta ɗaya da 'ya'yan Abu Sufyan ɗinta? To ko dai shi ma Abu Sufyan ɗin da ke zaune a ƙasar Turkey zai zo Najeriya ne? Ni duk fa ban san wannan maganan ba. Abun da ya rage shi ne Hayam, ƙanwar Anti Babba wadda ke shirin dawowa gidanmu da zama. In har da gaske ne kenan Serish ita ce a tsaka mai wuya tabɗijan. Ga Harun, ga Anti Babba, ga wata wai Hayam. Wayo, har kaina ya fara ciwo don tunanin yadda ma za ta kasance. Ya kamata fa ta je ta kwanta Ta kawo mana labari mai daɗi gobe. Amma fa kafin nan fa akwai hasashe ɗaya da ya rage. Shin ya za ta kasance idan Husana na ta kalli Husana da Jahad suka sanar da Umar game da ‘'yar uwarsu wadda ta kasance ita ɗin ‘'yar ukunsu ce? Tunda kun san dai ya kalle su ko kuma ya san su, ko in ce ya kalle ta kuma ya san ta. Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata. A baya ma ba mu yi sallama da ku ba na gudu ko yanzu kuma ma muna da sauran minti 5 a cikin lokutan mu na wannan abban sojoji. Insha Allahu zan ba ku minti 5 ɗin a littafin mu guda uku na gaba, sai raba minti 2.